Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Takaicin Wasu. Amma kafin in ci gaba, ina mai sake tunasar da wanda bai danna mana subscribe ba, da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana like, ku yi mana comment, sannan ku yi mana sharing. Takaicin Wasu, kashi na 117. Ranar gaba ɗayansu ba su gane mata ba, musamman Manish wanda ya saba da kwakumarta, kullum yana malala yana malala a jikinta. Da safe yana kwancensa shi kaɗai, sai ga Major Asim ya kira shi a waya. Fita ma can waje ya yi don kar ya san location ɗinsa, ya fara azazzala masa rashin ɗa'arsa da ya saba don kawai ya tambaye shi ina yake. Yana son ganin shi ta hannun wani PA ɗinsa. Yana so su haɗu da PA ɗin a madadin shi su yi wata magana. Haka wayar ta ƙare ba su fahimci juna ba, duk da dama bakin shi ya ji cewa har an gama project ɗin nurse wanda Mas'ud bai gaya masa ba. Wato ya ga hakan yana so a yi maganar BMF kenan ko? Nashwan cikin tunanin ya kaɗa kansa ya ce, "Hmm." Ya fara dialing number Mas'ud ɗin sai bai same sa ba. Har yamma kuwa ya yi ta bugawa amma shiru. Sanda ya kira Mr. Mahdi ya tambaye shi ko ya ga Mas'ud ɗin. Mr. Mahdi cikin nauyin bakinsa ya rasa me ma zai ce masa. Kawai ya ce ai yana ganin kamar wani abu ya faru ne da ya sa shi ya je gida unnoticing. Ya ce amma ya ba shi duk wani takardar aikin kuma alhamdulillah komai is perfect. Nashwan bai ji komai a ransa ba game da tafiyar ba kuwa, ya ce a kawo masa papers ɗin ya gani don zai yi launching ne tare da new technology brand mai taken ZWW da ya buɗe ma matarsa ɗaya da ya buɗe matarsa zai rana tun ranar da ya mata alkawarin bayan ta masa wani head mai daɗi. Fannin Mejo sosai yake shirin yanke hukuncin dawowa da kanshi, sai dai a yanzu abubuwa da yawa already sun sha masa kai. Don haka ya kira Lady Jasmine ya dinga sauke mata bala'i akan ta san yadda za ta yi ko da ‘yarta Hanadi ce ta haɗu da Nashwan su yi magana akan BMF ɗin. Hanadi da tuntuni zaman asara kawai take don ko ta kira shi baya shiga. She felt like he blocked her line and banned her from sending him message tun da dai ranar da ta binciki wayoyinsu Abe ɗin ta ga suna waya har suna chat. Yan don haka ma Nur ne yake dan bata labarin shi, kuma labari da yake bata all the time, Aina yana nan lafiya, sabgogi ne kawai suka ɓoye shi. Ranar har faɗa suka yi akan meaning ɗin sabgogin nan da ake kin gaya mata, akan yasa Nur ma ya ji haushi bai sake kula kiranta ba. Tuntuni tunanin yadda ma za ta same shi take yi, bare ma a je ga ya bata hankalinsa su yi magana. Ga babanta ya sa zafi wa mamanta ya ce lallai su za su yi abin. Hanadi daga ta buɗe bakinta za ta yi ƙorafi sai mamanta ta ɗauki zafi ta harba can sama ta zazzage ta tana kiranta lusaran mace wadda bata zama cikakkiyar mace ba. Washe gari da sassafe Wafiya ta farka da wanki, tana wanke musu ƙananan kayansu a mashin tana tsantsamewa. Nashwan tun da ya sha shayi ya koma bacci. Zaira da ta gama ne ta zo tana taya ta suna yi tare. By 11 Nashwan yi wanka ya shirya cikin blue shirt ɗinsa mai kyau ya fice ta baki bakin anguwarsu for the first time, saboda yadda Abe ya dinga roƙon Mahama Anadi arziki, duk da dama ba ƙaramin kuka ta masa kafin ma ya amince zai mata hakan ba. Dan Abe ma a babban ɗan wulaƙanci ne kuma duk fi'ilinta nan shi baya raga mata. Tun fitarsa suka zauna waje guda a ɗakin Wafiya, ba su fito ko da falo ba don ba sa gajiya da hirarsu irin ta uwa da ɗa mai daɗi. Nashwan ya sami Abe shi kaɗansa a wata black Swiftail. Sun daɗe suna magana amma haka fir ya ƙi ya gaya masa me ya kawo shi nan unguwar. Da ƙyar ma ya amshi roƙonsa ya ce to bar shi nan da sati guda, in ya dawo daga tafiyar da zai yi zai neme ta da kansa. Abe ya sa shi ya masa alkawari, bai yi gardama ba, ya yi a haka har suka rabu. Nashwan bai koma gidan ba sai ya ƙara da gaba, don a halin yanzu da ya sami maman shi.
Da matarsa ji yake yi kamar bai yarda da kowa ba. Ba ƙaramin murna Hanadi ta yi da ta ji hakan ba. She was boasting and bragging throughout the day. Ta ƙi mata gaya ma mamanta cewa taimaka mata Abe ɗin yayi, ita ce ai ita yayi ta ce ai ita ce da kanta ta zakulo Nashwan ɗin ta saka masa perfect time saboda ya ce mata zai yi tafiya. Lady Jasmine ta daɗe tana jinjina wannan ƙaryan Hanadin, duk da dama bata samu ta inda za ta kamo ta ba. Da yamma lis ana neman ƙarfe 5 Nashwan ya dawo gidan, hannun shi ɗauke da ledojin shopping wanda ya cike shi da chocolate da vanilla and strawberry ice cream, irin manyan manyan containers ɗin ɗakin su da Wafiya ya wuce da shi direct, ganin ba kowa ciki ya ɗebi roba uku na ice cream ɗin ya saka a fridge, sauran da ya rage ya fito da shi da niyyar kai ma matansa a ɗaya ɗakin, inda ya samu Wafiya ce ma a ɗakin ita kaɗai. Ta ce masa yanzu nan Zaira ɗin ta shiga wanka. Hira ya zauna yi ma Wafiya, yana ta taya ta naɗe kayan shi da ya ga ta wanke. Can sai ga Zaira ta buɗe ƙofar bathroom ɗin ta fito daga wankan ɗauke da ɗan towel a ƙirjinta. Ganin yadda ta yi wani fresh, jika-jikan sumanta ya mani da jikinta, ya sa shi ya rinƙa satar kallonta yana haɗewa cikin magana ba tare da ya sani ba. Zaira da ta ɗauke kanta a kansa tana shirin tsantsane jikinta, ta ji kamar Wafiya ta kira sunanta, sai ta juyo ba tare da ta kalle ta ba ta ce, "Yi sauri ki duba min abin da na ɗora akan wuta." Zaira ta bar duka abin da za ta yi ta ce, "Okay." Ta nufi kicin ɗin daure da towel ɗin a ƙirjinta. Ko minti guda ba a yi ba ta ga mutum na shirin tashi zai yi waje. Ta ce, "Malam, dakata a nan, ina za ka je?" Juyowa yana sosa bayan kunnen shi, bai ce uffan ba. Wafiya ta ɗauke kanta ta ce, "Taya ni tattara kayan nan mu koma can ɗakin." To bai yi musu ba, ya dawo sadaf sadaf kamar munafiki, ya amshe waɗanda ta ninninke ɗin, ya yi saurin fita waje da su su kai su har ɗakin, ya jibga su akan gado tun kan Wafiyan ta ƙaraso har ya bar wajen. Wayan ta ga ɗakin babu shi. Zaira tana ƙoƙarin kashe gas ta ji motsi ta bayanta, tana juyawa ta ga mutum har ya shigo yana yi ma ƙofar ki kamar wani marar gaskiya. Tsayawa ta yi tana kallon shi har ya ƙarasa abin da yake yi, tana turo mai baki gaba. Bata yi aune ba kuwa ta ji hannun shi zagaye da waist ɗinta. A take ya manno ta da jikin shi yana murmushi, ya ɗora mata ɗan ƙaramin kiss a bakinta ya ce, "Fresh baby." Ta ƙara langwaɓe masa a jikin shi cikin shagwababben yanayi, tana jin yadda ya manne bakinsa da fatar wuyanta yana sunsunarta. Cikin kasala da sanyin murya ta ce, "Lifeline, ba a wasan nan fa a kicin, ka bari sai mun bar nan please." Bai ce komai ba, daɗa mannuwa da ita ya ƙara yana shirin cicciɓo ta tun daga saman cinyoyinta. A yayin da towel ɗinta ya kwaye, hasken cinyoyinta suka haske ƙwayar idanun shi wani dawo. Saurin kai hannun shi ya kai wajen ya fara shafawa, yana jan shauƙin laushin da ke fita a wajen kamar yana taɓa auduga. Yana ji kamar bacci bacci. Tuni Zaira ta fara rikicewa cikin i'ina, ta fara roƙon shi, "Champ life, mama fa za ta iya shigowa nan ta gan mu a haka, kasan girkin ta ne fa." Ya ɗago haɓarta yana kallon ta takunannen fuskanta da ta yi complain ɗin. Duk jikin shi da yanayinsa a birkice. Wani sexy look ya bita da shi, sannan ya sauke mata wani kiss mai zafi a lips ɗinta, ya tsotse labbanta in and out yana cewa, "Door is locked mana, kar ki yi surutu ta jiki, don wallahi kuka yau nake so ki mini a nan." Zaira ta ce, "Kuka? Ba a nan ba, don Allah, ina jin kunyar mama, please, I beg you." Ya ce, "Okay to, a san mini kaɗan a nan ɗin. I like it in the kitchen baby, wallahi dan kaɗan zan ja." Zaira tana faman ƙwace jikinta cikin ƙiriniya, ta ji mutum ya zarge zip ɗin wandon shi ya ƙara ciciɓo ta saman shi yana daga tsaye. Cibulankenta suke pointing direct a setin fuskar shi. Ya wani kure su da maitar idanunsa, a rikice ya shiga goga mata suman kanshi a kai yana motsa su. Da yake towel ɗinta already ya san ya sace, ya zuba duka a waist ɗinta. Hannayen shi ne duka suka yi supporting bambam ɗinta. Zaira ta lumshe idanunta sosai suna musayar numfashin juna. So hot yake squeezing fatar da duwawunta kamar wanda yake shirin tatse wani abu daga wajen. Sai da suka harba can sama da sha'awar juna kafin ta je full length ɗinsa a wajen.
Wani goga mata head ɗin abin yake yi, yana shigar da shi daidai bakin ƙofa in a teasing way. Kamar zai sa, kamar kuma zai sa ba zai sa ba. Zaira ji ta yi kamar wuta ne zai kama a bakin wajen, tsaban yanayin da wajen ya yi kwamacala da ni'imtaccen ruwan domin ni'imar ta da ke sarrafuwa uncontrollable akan bakin abin yatsan, sannan suka wasu nauyin nishi suke saukiya a tare. The feeling was so hard yanda take jin yanda yake rungume da ita a bakin wurin, yana mata wasan kwalele. Kiris ya rage ta kule zuciyarta ta fara roƙonsa da yayi fan ba ƙaramin muguwar sha'awar shi ya tayar mata ba. Wata muguwar buƙatar sani da sha'awar jin a yi handling ɗinta yanda yake mata. She want to be a dig deep, fast and energetic, and kuma abin da take ji yana mata yawo duk jikinta is beyond her control. Nashwan da ya gama galabai cewa idanunsa suka yi ja shirin zami dogon wandonsa yake ƙasa, suka ji ana knocking a bakin ƙofar. Da sauri ta kubce ta sauka a jikin shi tana mai da numfashi at the same time tana ɗaura towel ɗin. Jin muryar maman shi ya a waje ya mai da zip ɗin wandon nasa, ya ɗan dakata daga bayan ƙofar ya ɓuya sosai. Wani bala'in ƙaiƙayi ƙaiƙayi Zaira ta dinga jin a ƙasan nata, ko inanta ya lalace da ruwan sha'awarsa. Ya jefo mata key, ya nemi ta alamun da cewa ita za ta buɗe ƙofar, shi zai zame ya fita, kuma yanzun nan ta zo ta same sa ɗaki. A tsarge ta buɗe ƙofar tana ta sunkuyar da kai tana jajjan jikinta baya baya. Wafiya ta shigo ciki ta nemi ta kallon mamaki. "Me kike yi a nan shiru? Ina ta knocking, ya za ki kulle kanki a kicin?" Zaira ta dago kamar za ta yi magana, ganin yadda Nashwan ɗin ya fito daga bayan ƙofar yana sanda sanda zai fita ya sa ta kasa cewa komai, sai zazzara ido take yi a tsorace kamar wacce ta ci kuɗin aiki. A tsarge Wafiya ta juya ganin inda hankalinta yake bakin door ɗin. Tana juya kuwa ta ga babu kowa, don Nashwan tuni ya ɓace ya bar wajen, bata gan shi ba. Sai dai hankalinta ya riga ya bata da kamar hakan, sai bata sake tankawa ba, ta hau duba abincin. Zaira tana shirin zamewa za ta fita ta kira ta cikin sauri. "Mi kika min wani plastic? Miƙa min wani plastic bucket a fridge." Ba musu Zaira ta ɗauko shi. Roban is heavy and is all white, so bata san me yake ciki ba. Ta ce, "Ɗauko steamer sai ki juye mini shi ki ɗaura mini a nan," ta faɗa tana yin gefe da tukunyar abincinta da ke kan gas. Zaira ta ɗauko ta buɗe plastic ɗin, ƙamshin madaran ne mai daɗi da ke hancinta. It is so thick, irin kitibir ɗin nan, har wani yalo yalo yake tsaban yadda mai yake fita a jikin shi. So suna da irin matata irin nan na madara, haka ta sa ta ɗumama shi at low temperature. Wafiya ta kuma umarce ta da ta zuba a glass cup ta je ɗaki da shi ta sha. Da kamar ba za ta wani sha ɗin ba, ganin yadda ya sake ya ɗanyi ruwa ruwa da gaɗumi. Zaira ta je ɗakin sai da ta sha sau biyu. Madara hakan nan yake, babu shuga ko tsami, garɗi da daɗin shi kuma irin mai shiga rai ɗin nan ne. Bayan ta sha jim kaɗan ta ɗan malala a wajen jin Wafiya ta ce ta jira ta a ɗakin za ta kawo abinci. Zaira tana daga kwancen ta rinka jin wani uban uban ruwan ni'ima na tsatsafo mata. Juyi take yi ita ɗayanta akan gado don ta san Nashwan na can ɗakin na jiran ta, yadda za ta tashi ta je wajen shi ne kawai bata sani ba. Tun kan Wafiya ta shigo ta daddage ta koma bayi ta ɗaure kanta ta yi tsarki sosai da ruwan zafi, ta dawo ta shashafa mai, ta saka simple gown da ta bi ko inanta ta da turare. Yau a ɗakin da Nashwan yake suka ci dinner ɗinsu ukun duka. Wafiya na lura da su ba ta basar da su, bata bar tsakiyarsu ba. Sanda aka yi magariba da isha'i tana idarwa ta fita ba tare da ta ce musu komai ba. Sun sa idan ganin dawowarta har suka gaji bata dawo ba. Kan gadon ya baje tare da ita a jikin shi duk ya lugugwita ta, ya cire mata kayanta ya bar ta half naked, daga ita sai bra sai kuma panties. 10 p.m. na dare na buga aje 10 p.m. na dare na buga ya je ya dawo da ɗauke da ice cream ɗinsa. Yana shigowa ya ma door ɗin key. Kankace kwabo komai ya rincaɓe a tsakankanin su. Gaba ɗaya ice cream ɗin nan sai da ya karar a jikinta, giving her head and eating it all over her cibilankenta lips har da gefen wuyanta. In zai lashe sai ya zuba a wajen. Sosai Zaira ta durji dan yau Tsantsan ruwa ne yake ta tsatsafowa yana ambaliya. Yau ma tsaban gajiya a jikinta ya bar abun ya hau baccinsa. Washe gari kuma da safe ya dora da shi. Har wajen ƙarfe 10 na safe ba su fita ba, tsaban yadda Zaira take jin nauyin yadda za su fuskanci Wafiya, wacce rashin dawowar ta ɗakin tuni ya sanar da su cewa ta fahimci buƙatar su ne yasa ta ƙyale su. A nan ma bata tsiran ba, don kafin su yanke hukuncin fitowa sai da ya yi wasa da ita kala-kala, sauran ice cream ɗin duk ya shashafa mata a baya yana lashewa. Ga wani naciyar kafewa kafiya da yake yi a wajen, shi ya sanya ma ya fi gane zamansa a bakin gado domin ya ɗora ta akan abinsa ta inda zai yi yanda yake so da ita. Bai barin ta ta huta har sai ya taɓo ga can cikin ƙarshen ma'adananta, kuma sosai yake son shigar ta a tsaye ko ta baya. Sai da 10 ya wuce kafin Wafiya ta yi musu knocking, kafin ma su kimtsa kansu su buɗe har ta bar wajen. Wajenta suka nufa direct as usual, suka samu har ta kammala komai na breakfast ɗin suka kawo. Haka kowa ya zo jikinta suka yi gaisuwa, ta saka masa albarka, suka zauna cin abinci. Ko nisa da ci basu ba na aka aika ana kiran Wafiya a falo, sai ta fice ta bar su. Isar da ke da wuya ta sami Mr. Mahadi da wasu mutane. Babu tantama daga can masarautar Mel ne, sun zo musu ne cikin aminci har da rubutaccen wasiƙa akan buƙatar su a basu 'yarsu na ɗan wani ƙanƙanin lokaci su masu ganta. Direct request wanda Sarki El Mas'ud ya rubuta. Tun a cikin letter ɗin Wafiya ta fahimci kan komai, ta san Mas'ud dole ne ya ba su cikakken labari cewa tana da aure, amma da ta yi dubi da cewa all this while Zaira ta yi rayuwarta ne cikin duhun sanin asalinta da kowa da komi nata, a ganinta ya zama dole yau su kau da duk wani sharuɗa don su bata wannan damar, don ba zallan sanin ita waye ya kamata ta yi ba. A tunanin Wafiya, Zaira ta cancanci ta san mahaifiyar iyayenta, zuri'arta da tushenta, kuma yana da kyau ta san kimarta da matsayinta. Da haka ta yanke hukuncin za ta bada ita, amma ta ce masu sai ta nemi izini daga wajen mijinta. Suna daga falon ta dawo ɗakinta ta same su sun tura abincin gefe suna zaman jiranta. Bata kula da hakan ba, ta kira Nashuwar suka je can waje suka fara tattaunawa. Da ƙyar ta shawo kan shi ya amince. Hakan ma yana ta zubo kwashen, yana so ya ji ina ne garin, don Wafiya bata buɗe mai komai da komai ba. Kawai dai ce masa ta yi an samo kakanninta da dangin iyayenta kuma suna da buƙatar ganinta. Haka suka dawo ɗakin. Dama ya amince, amma duk da ya amince, amma kallo ɗaya za ka yi masa kasan bai so ba. Shi dai bai son abin da zai raba sa da ɗaya daga cikinsu ko da na 'yan daƙiƙa ne. Zaira ganin sun ta tsakiyar su, ƙirjinta ya fara bugawa. Su biyun suka lallaɓa ta da maganganu akan ta shirya ta je. Zaira har kuka ta yi wa Wafiya, ta ce ita ba za ta je ba inda in ba dai tare da su ukun za su je ba. But haka Wafiya ta ƙi mata fir, ta rinka mata alkawarin za su zo daga baya. Da shuwa ne ya tattara mata kayanta, shi ma yana mai ƙara lallaɓa ta da cewa zai zo adadi babu adadi da kumbure-kumburen fuska. Haka dai ta bar gidan ta biyu waɗancan mutanen suka tafi. Kwana 2 bayan tafiyarta sosai Wafiya ta yi fama da shi sakamakon rashin samun ta a waya da ake yi. Da ƙyar da fitina ta ganar da shi cewa cikin babban daula Zaira take, zai iya yiwuwa sun hana recharging ɗinta ne for strict security reason. Bai sani ba, ita kullum takan ji labarin lafiyarta a wajen Mr. Mahadi. Dan Mas'ud ya gaya masa cewa har wani ƙaramin biki aka yi na tarbanta a can daular tasu. Sannan tun da ta zo ake nuna ta ma 'yan uwa sashi-sashi na masarauta, kowa na tururuwar zuwa ganinta a inda take ɗin. Sadda aka ci sati guda ana abu ɗaya kafin duk zuri'a suka san dawowar nata. Wani bin Wafiya sai ta ga kamar bai da lafiya, don tun da Zaira ta bar gidan ya fara shiru-shiru da shegen son kwanciya mata a jiki. Dama can bata faye sa masa baki akan maganar gina nurse ɗinsa ba, but dan ta kautar masa da yawan tunanin matarsa ɗan da ya ƙwallafa ransa ya sa ta fara involving ɗinsa cikin maganar business da launching ɗin nurse dan. Hakan kuwa sai ya yi motivating ɗinsa, ya fara sa hankalinsa akan abubuwan da yawa bisa shawarwarin da ta dinga bashi. Wasu takan masa misali ne da yadda mahaifin shi ya yi nashi mulkin cikin jarumta.
Fannin Major Asim dama ko a jikinsa, don tun a asali bai ji daɗi da Hanadi ta ce wai har sai Nashwan ya dawo daga tafiya kafin a yi meeting ɗin ba. Kawai ya aje ne akan bata isa da shi bane. Haushinta ma yake ji sosai a ransa. Duk gari an karaɗe da labarin cewa an gama gina nurse tun kan lokaci, sai dai rashin fitowa da cewar Nashwan komi ya sa media da 'yan jarida suke ta kame-kame. Kwana 2 Wafiya bata ga Mr. Mahadin ba, hankalinta sai ya fara tashi, ta shiga damuwa don bata taba ji ya kashe wayarsa ba. Ko da wani waje zai je kan faɗa mata, amma sai gashi tun jiya take neman sa ko don ma ta ji labarin Zaira, amma shiru. Wani babban case ne ya haɗa wanda ya zo ya dame shi, but as an experienced lawyer sai yake ganin hakan shine kawai musu mafita. Akan case ɗin gawar Nel Khalifa ne da suka haɗa baki da fan boss PA ɗin boss suka ajiye. Tunda ya ji kishin kishin cewa boss yana hanyar dawowa neman ɗansa Nel, ya kasa samun natsuwa a ransa. Ba sani ba sabo ya kuma kwakulo criminal case file don ya ɗaure wuyan PA ɗin PA boss ɗin da wasu ne legal crimes ɗin shi na sai da ƙwayoyi da kisan kai da ya yi aka danne. Ya ce in yana so ya rufe masa asiri a kansu, sai ya ba shi haɗin kai. A karo na biyu sun haɗa faɗa tsakankanin Major Asim da Boss Khalifa akan mutuwar Nel. Ranar da Mr. Mahadi ya bayyana a sarari, a ranar gari ya ɗauka da news ɗin mutuwar Nel Khalifa, cause he make sure that komi an yi shi ta inda zargi ba zai taɓa hawa kan Nashuwan ko wani ba. Boss Khalifa cikin tsananin jimamin ganin busasshiyar gawar ɗansa da aka kawo masa a akwati suna sauka a jirgi so mai waye, sai bayan da ya farfaɗo ne suka samu aka binne shi. Tsaban ya raunana da afkuwar abin, sai bai tsaya yin wani tunani ba. Shi duk abin da PA ɗin shin ya zayyana masa, a haka ya ɗauka ya riƙe. To masu sauraro, duka ina ga anan ya kamata in dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu da lafiya.